Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kowa ya wani lafiya. Ina kowa fatan alkhairi. Barkanmu da shigowa ƙarshen shekara, sannan kuma Allah ya sa mu ga albarkar da yake cikin farkon shekara. Allah ya fi mana kurakuranmu inda muka kuskure, Allah ya fi mana, sannan kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, sannan Allah ya ƙara mana lafiya. Wayanda ba su da lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya, mu kuma da muke lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu zunubansu, Allah ka sa mu aljanna ita ce makomarsu. Mu kuma tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ina wa kowa barka da warhaka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka sani, suna na Khadija Mustapha. To, abin da zan faɗa nan shine, dan Allah dinga haƙuri da juna, domin shi rayuwa sai da haƙuri. Rayuwa sai da haƙuri. Saboda abubuwa da dama sun faɗa wanda ba lalle in faɗe shi a nan ba. Kawai abin da zan iya cewa shine, saboda duk wanda ya ga post ɗina ya ga ya san me nake nufi kuma ya san da wa'inda nake nufi. Da haka ga ma kowa, dukkan al'umma a kasance a cikin haƙuri. Domin haƙuri shine zai sa a zauna lafiya. Haƙuri yana sawa mutum ya ɗauke abubuwa da dama. Domin shi haƙuri yinsa yana da ciwo, amma zuwa ga wani lokaci za ka ga ka ci riban wannan haƙurin. Da haka shi yasa nake so mutane a ci gaba da haƙuri. Na gode.